Masu sauraron Freedom Radio a daidai wannan lokaci, barkanmu da dare. Kuma kamar yadda watakila in kuna bibiyar a kafafen sada zumunta kuke ji cewa a daidai wannan lokaci an kammala ganawa da mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa bayan abubuwa da suka faru waɗanda kaje yanzu. Kai tsaye daga gidan gwamnatin jihar Kano a yanzu muna tare da wakilin Umar Abdullahi Sheka. Umar Sheka, wani hali ake ciki yanzu a nan gidan gwamnatin Kano?
To a halin yanzu dai zan iya cewa, Bashir, yanzu duka da shi kansa wannan shugaban hukuma ta Hizba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da 'yan tawagarsa da zauren haɗin kan malaman jihar Kano sun zo fadar gwamnatin jihar Kano, inda suka zo suka gana da gwamnan jihar Kano domin ɗinke wannan baraka da ta kunno kai a satin da ya gabata da aka yi ta fama a ita, inda yanzu haka ma zan iya cewa ga mu muna tare da mataimakin shugaban ita kanta wannan hukuma ta Hizba, inda zai mana ƙarin haske kan yadda wannan ganawa ta wakana.
Dr. Mujahid Aminuddin, barka da dare.
Barka da Malam Sharfadi, ayyuka.
Alhamdulillah. To kallo ya koma sama, al'ummar Kano za su ji ƙarin haske, shin wani hali ake ciki kuma wani sakamako aka fito da shi daga wannan ganawa da aka yi?
Ba abin da zamu ce dai mu ce inna alhamdulillah wa shukrullahi wa sana'a Allah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ba mi godiya ga Allah mai kwame kuma da salati ga annabi. Abin da zan ce, qul mutu bi ghaizikum, an bakin ciki sai ya mutu. Wannan gari gari ne na masoya annabi, wannan gari gari ne na addini, wannan gari gari ne na Hisba. Mai girma gwamnan Kano, Allah masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa jangora jangora. Wallahi masoyi ne. Haka aka zo aka zauna da shi, na faɗi wancan, yau ma aka sake zama da shi. To a tsakanin kafin mu dawo akwai majalisar malamai ta jihar Kano gaba ɗaya, wanda su ma nake musu addu'a, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu jangora. A ƙarƙashin professor, akwai ƙarƙashin professor aka haɗu da su Malam Abdulwahab da su shehi shehi da su Sai malaman gaba ɗaya aka haɗu gaba ɗaya, aka sake zama, aka zauna da mai girma gwamna Excellency, aka je aka zauna da Malam Amin Daurawa, kwamanda janar na Hizba, wanda alhamdulillah Allah ya bada haɗin kai, aka zauna aka fahimci juna.
Malam Bagodo kenan.
Yanzu albishirin da zan yi, wanda gobe insha Allah kwamanda janar ma zai yi, gobe insha Allah za mu je office, za mu raka shi, aiki zai ci gaba. Mai girma gwamna an zauna an rungumi juna, an gafarta juna, dan bakin ciki an kwantar da shedan, an yanka shi. Da izinin Ubangiji shedan ba shi da bigire akan Kano, da izinin Ubangiji shedan ba shi da masulkaka, ba shi da makurɗaɗa, ba shi da inda zai zauna. Kuma wannan abin Hizba ta dinga cida kenan, mai girma gwamna ya dinga cida kenan, kwamanda janar ya dinga cida kenan. Ga wannan wata mai alfarma wanda zai fara, wanda mai girma gwamna faɗa yake da atifa hahawa yake saboda san da yake wa addini, san da yake wa Kano, san da yake wa Hizba. Da izinin Ubangiji motoci za su zo wanda ya mana alkawari, ginin nakan nan za a ƙara, kuma abubuwan da za a gani Hizba wallahi ba na jin ma Kano ko Najeriya, duk duniya sai an zo an kwaikwaya. Dan haka abin da zan ce, alhamdulillah, alhamdulillah, kowa ya kwantar da hankalinsa, mai ma murna zai iya zuba zamzam a ƙasa ya sha saboda farin ciki. Allah ya saka da.
Amma Malam Mujahid Aminuddin, ɓangaren shi babban kwamanda Malam Aminu Daurawa, kamar waɗanne jawabai ne ya gabatar a yayin wannan ganawa?
Ai jawabi yayi mai daɗi, wato abinda ma yace suna tare da mai girma gwamna fiye da shekara 20. Soyayya ce kullalliya wacce take, na gaya ma duk abin da kace abu ne jaraba, dama abu na alkhairi. Mai girma dufti gwamna abin da ya faɗa kenan, yace shi wannan kan akwai crown a kansa, to shi crown ɗin nan ba a ɗaura shi da sauƙi, wataƙila wani kambu ne mai girma gwamna zai ƙara samu, wataƙila wani kambu ne kwamandan janar zai taɓa samu. Kuma nake ga kwamandan janar da bakina nake cewa an taɓa cire riga annabta, wannan riga ta ta annabta ce, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kada kowa ya annaba abin da ba masa ba irin wannan abin, amma haka ya ci gaba. Wannan sai dai a cire ka ba kai ka ce ka sauka ba, saboda harka ce ta annabi. Annabi yake ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu yake cewa za su sa maka wata riga, za su ce ka cire, kar ka cire, kar ka ba su, ka tawo man da ita. To kaga wannan ba cewa aka yi cire ba, kuskure ne na shedan, wanda alhamdulillah an take wayan shedan. Akwai hotuna da aka yi, akwai bidiyo da aka yi, akwai communique da aka bayar, kuma insha Allah gobe ma za mu sake dawowa a ƙara yin ayyana, a ƙara tirsasa, a ƙara musu. Insha Allah Kano dai sai alkhairi, sai alkhairi, sai alkhairi.
Wataƙila wasu tambaya su ce, to ina makomar shi wannan operation da kuke na kauda baɗala, shin ana nan shi ma daram da kau za a ɗora ko koya?
Operation Kauda Badala shine mai girma gwamna ya ce zai ba motoci wanda za a sa Operation Kauda Badala 1, Operation Kauda Badala 2, Operation Kauda Badala 3 har 44. Amma kuma duk da haka za mu ci gaba bil hikmati wal mau'izati hasana. Shi kulle da aka ce gyara kayanka bai zama sauke karɓa ba. Mai girma gwamna ya ce ba da mu yake ba, yan ƙananan yan Hizba da ake turawa su suke wannan kuskuren. Shi sa ya adireshin shugabannin su ya ce.
Ce mu kalle su mu gyara. Kuma zai iya zama wallahi wani watakila mugunta ce a ransa, watakila wani keta ce da shi, watakila wani bakin ciki da shi wanda ba fata ake ba, amma dai duk da aka ce gyara gyara, ai duk wanda yake ka gyara masoyi ne.
To, za mu so mu ji watakila an ga hotuna kawo yanzu fuskokin da aka gani saboda masu sauraron mu a rediyo. Waɗanne malamai da waɗanne malamai ne aka zauna da su yayin wannan ganawa?
Alhamdulillah, malaman an zauna da su gaba ɗaya, saboda majalisa ce ta malamai wacce ta haɗa malamai da majalisu da NGO, wanda da su aka zauna gaba ɗaya. Akwai Professor Brodo yana ciki, shi ya shugabanci zaman. Akwai Malam Mu'azzam, akwai Malam Mijitafa wanda limami ne na gidan gwamnati, akwai Malam Bashir wanda shugaba ne na Hanan, sannan akwai Wannan DG na Hizba na da wanda yake yauwa, akwai Professor Sani Shehu, akwai DG na Hizba na da Dukawa, to su ma duk suna ciki da su aka zauna.
Gwamnatin Kano. Injiniya Bashir. Profesa Salisu Shehu. Dr. Sayyid Dukawa.
To ka gani, sannan mu kuma a wajen mutum din mu gaba ɗaya mun je, ga Commander General, ga ni, ga DG, ga DCG mace Dr. Khadija.
To a ƙarshe,
Sannan a ƙarshe SSG ma yana wajen, Chief of Staff ma yana wajen, Speaker ma yana wajen, kwamishina ma na addinai shi ma yana wajen.
na shi sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jiha.
To kaga team aka yi kyakkyawa wanda ba a taɓa irinsa ba aka zauna. Wallahi mai girma gwamna mutum zai zo babba ya ce zai zauna a waje, saboda ya ce magana ce ta malamai. In ka ga inda ya buɗe mana zuciyarsa, abubuwan da suke taɓa shi, wallahi ka san abin da muka gane ƙarshe, wato shi excellency mutum ne mai atifa. Atifa yana nuna tausayi, jin kai, to wannan abin shi yake taba shi. In ya ga yaro sai hankalinsa ya tashi, in ya ga mara lafiya sai hankalinsa ya tashi. Akwai wata yarinya da suka taho yake ba mu labari, kwambo ɗinsa yana tafiya yana tani kar ta faɗa kwalkwal, haka yace a ci birki a je a ganta. Ka sha gani a gida a titi ana tafiya kwambo ɗin sun taɓa wani an ɗan goge wata mata ya fito. Wato idan atifa ta maka yawa sai ga mutum yana waɗannan abubuwan. Kuma wannan abu ne mai kyau fa, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa irin wannan zuciya tsakaninsa da tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar shine daidai zuciya ta manya-manyan annaba guda biyu. Annaba nan guda biyu shine Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Isa, kaga waje guda kenan.
Na
In ka ɗauki Annabi Nuhu da Annabi Musa waje guda kenan. Waɗannan su atifa ce da su, in an yi abu suna tausayi. Shi sa Annabi Ibrahim yake faɗa Allah subhanahu wata'ala akan mutanensa kada azabta su. Annabi Isa yake faɗa mutane kada azabta su. Amma da aka zo Annabi Nuhu to yan zafi ne da Annabi Musa.
Dakta, watakila za mu ce daga ƙarshe a taƙaice abin da kai bayani shine cewa an rigaya an samu daidaito kuma ana sa ran a gobe za ku sake wa shi babban kwamandan Hizba.
Na'am. Na ɗaya kenan. An samu daidaito, gobe ma muna ofisar faɗi ka taho da kyamara ka kawai gobe wani za a ga babban kwamanda insha Allah.
Na'am, to wani sako za a ga al'ummar Kano cikin dakika?
Da kai da ɗan gida ne. Ka ga ma Nasiru Zango shi ma ya taho.
Na'am, to wani sako za a ga al'ummar Kano a ƙarshe?
Dan Allah mu daina shaidanan shi, mu daina yaya da jita-jita. Duk abin da aka yi kyakkyawan zato. Wannan hizba din ta zo ne don ta zauna daram da kam. Hizban nan ba mu kaɗai take wa aiki ba, duk duniya take wa aiki. In garin nan ya gyaru, wallahi kowa ya gyaru. In garin nan ya lalace, mu sani ko kai ka ɗauka baka lalace ba, ƴaƴanka suna nan, jikokinka suna nan. Me zai je kai taimaka a Kano abin da Allah zai fishi da ita? Wanne amfani za ka samu idan Kano ta zama garin baɗala? Wanne kuɗi za ka samu ta haram da zai amfane ka duniya da lahira? Mu taimaka mai girma gwamna, mu taimaka 'yan majalisarsa, mu taimaka hizba, mu taimaka kwamanda janar, kai kowa ma ya zama ɗan hizba. Kiran da muke kenan. Dipti gwamna da ya zo wajen mu cewa maka shine babban ɗan hizba ya karɓa, to yau shi ma mai girma gwamnan jihar Kano shi ma ya karɓa, ya zama ɗan hizba. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba Dr. Mujahid Aminu Din kenan, wanda kai tsaye yanzu haka suka fito daga ganawa da aka yi da gwamnan jihar Kano da kuma babban kwamandan hukumar Malam Aminu Daurawa, inda kuma aka cimma matsaya cewa a gobe ne babban kwamandan ma zai shiga ofis. Umar Abdullahi Sheka, wani ƙarin haske za ka yi domin mu karkare da kai wakilin mu kenan da ke fadar gwamnatin?
To yanzu zan iya cewa dai kaga yadda gidan gwamnatin ma kusan mutanen da ba a taɓa tsammanin su shigo ba, mutane ne an cika, manyan mutane, amma za a iya cewa mai girma gwamnan jihar Kano bai bar ma 'yan majalisar sa ba sun shiga gurin, iya da malamai ya gana a wannan guri. So saboda yake cewa wannan abu ne na addini, don haka da iya malamai da su kansu Hizba da iya su kaɗai zai gana a wannan guri, kuma aka fito ana farin ciki ana nishaɗi, da shi kansa Sheikh Malam Aminu Daurawa ba za ka ce da an samu wani saɓani tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano ba, yanda ka san babu wani abu da ya taɓa faruwa a yanda suka fito, kowa fuskarsa da walwala har nayensa a riƙe suna gaisawa da juna, haka suka fito wannan guri. Domin shi kansa zai cewa mai girma gwamnan jihar Kano rakoshe sai da ya ga ya tabbatar ya shiga mota, motarsa ta tafi tukunna ya koma ofishinsa ya zauna.